Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Babban labarinmu na yau zai fara ne daga yammacin Asiya, inda za ku ji cewa Iran na ci gaba da bunƙasa ƙarfinta na soji yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin. A cikin 'yan makonnin nan da suka gabata, ƙasar ta fito da sabbin makamai da aka ƙera domin daƙile barazanar Amurka da Iran. Sabbin makaman da Iran ke gabatarwa sun haɗa da makaman ballistic masu cin dogon zango, jiragen yaƙi marasa matuƙi da wasu sabbin fasahohi da ke iya sauya ma'aunin iko a yankin. Masana harkokin tsaro na ganin cewa waɗannan makamai na iya ƙara tsananta rikici a yankin, musamman ma yayin da ƙawayen Iran irin su Hamas, Hezbollah da Siriya ke fuskantar ƙalubale daga Isra'ila da ƙawayenta. Ana sa ran wannan ci gaba zai jawo martani daga Amurka da ƙawayenta a yankin, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan makomar tsaro a yankin na yammacin Asiya. A Sweden kuma za ku ji cewa an harbe wani mutum da ya yi ta ƙona Alƙur'ani mai girma a ƙasar a shekarar 2023. Shi ɗin wani ɗan gudun hijira ne ɗan ƙasar Iraki, kana an kama mutane biyar da ake zargi da kisan nasa. Firaministan Sweden ya yi nuni da cewa akwai sa hannun ƙasashen waje a kisan. Ƙona Alƙur'ani da ake yi a ƙasar ya sa dangantaka ta yi tsami tsakanin Stockholm da ƙasashen Musulmi da dama. Hamas ta sako wasu 'yan Isra'ila uku da ta yi garkuwa da su tare da 'yan ƙasar Thailand biyar. Isra'ila ta yi kakkausar suka kan Hamas bisa jinkirta sakin fursunonin da suka kama. Hallau dai Isra'ila ta kuma yanke hulɗa da hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da ta zarge ta da baiwa ƙungiyar Hamas mafaka. Ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta kira taron gaggawa kan rikicin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A gobe ne za a gudanar da taron a Harare, babban birnin ƙasar Zimbabwe. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace mafi yawan manyan birane a yankin Goma. Shugaban Afirka ta Kudu ya kira takwaransa na Rwanda inda ya buƙaci da a tsagaita wuta. To bari mu fara da yammacin Asiya, inda za ku ji cewa Iran na ƙara bunƙasa ƙarfin sojinta yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin. Iran na ci gaba da fito da sabbin makamai da ta ƙera don daƙile barazanar Amurka da Isra'ila. Bari mu gaya muku sabbin makaman da Iran ta ƙirƙira. Na farko shine jirgin sama marar matuƙi mai suna Gaza, wanda shine jirgin sama marar matuƙi mafi girma a Iran. An yi masa laƙabi ne da ɗaya daga cikin yankunan Falasɗinawa da yaƙi ya ɗaiɗaita. Jirgin mai suna Gaza wani jirgin sama ne marar matuƙi mai tsawon mita 22 da fiffikin tashin sama da ya kai kilogiram 3,000. Yana iya ɗaukar bama-bamai har 12, wanda ke ƙara haɓaka ikon Iran wajen kai hari ta sama. Kwamandojin IRGC sun yi ikirarin cewa hakan zai ƙarfafa tsaron kan iyakar ƙasar tare da ƙarfafa ƙarfin ikon da Iran ke da shi a sararin samaniya. Zai iya yin tafiya da ta wuce kilomita 1,000 tare da shafe sa'o'i 35 yana shawagi. Jirgin maras matuƙi na iya yin nisa sosai kuma na iya yin gudun kilomita 350 cikin sa'a guda. Kuma jirgin zai dace da sa ido yayin da ake gwabza ƙazamin yaƙi. Har ila yau Iran na faɗaɗa ƙarfin sojinta na ruwa. Kwanan nan ta ƙaddamar da jirgin leƙen asiri na farko mai sigina da ake kira Zagros. Ba kamar jiragen ruwa na yau da kullum ba ne, wannan jirgin an gina shi ne don yaƙi ta hanyar sadarwa da kuma sa ido kan intanet. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, Zagros yana sanye da na'urori masu auna frequency da ke da ikon katse hanyoyin sadarwar abokan gaba. Yana sa ido kan ayyukan sadarwa da kuma tattara bayanan soja. Hasali ma kwamandan sojin ruwan Iran ya kira shi da ɗan sa idon sojin ruwan Iran, yana mai jaddada muhimmancinsa a cikin dabarun yaƙin Iran. Da wannan matakin Iran ba wai kawai tana kare yankin ruwanta ba ne, har ila yau tana shirin kawo cikas ga ayyukan maƙiyanta a ciki da kuma wajen tekun Fasha. Kuma duk da hakan Iran bata tsaya haka nan ba.
A baya-bayan nan ne sojojin Iran suka ƙara jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 1,000 a cikin ma'ajiyar makamansu, inda aka rarraba su a sassan yanki daban-daban. Jiragen drone ɗin na ɗauke da makamai masu ƙarfi, kana suna da wahalar ganuwa musamman daga nesa, kuma suna da ikon tafiyar da kansu, suna iya aiki ba tare da kulawar wani daga waje ba. Rahotanni sun nuna cewa hakan yasa zai yi wahala a daƙile su idan sun kai farmaki. Har ila yau Iran ta gabatar da wani drone ɗin mai suna Resan, wani jirgi ne marar matuƙi wanda aka ƙera domin kai hare-hare kai tsaye inda aka nufa. A cewar rahotanni, ya yi kama da Lancet na Rasha da kuma Hero na Isra'ila, wadda aka yi amfani da su kuma an tabbatar da ingancin aikinsu. Kamar yadda rahoto ya nuna, Iran na tsara duka wannan ne don aiken gaggawa da kuma kai hare-hare hatta a wuraren da ke da sarƙaƙiya. Jirgin ana harba shi ne ta bututun silki kuma yana watsa bidiyo kai tsaye ga mai sarrafa shi don tabbatar da sahihancin hare-haren da ya kai kan wuraren abokan gaba. Iran dai a zahiri tana nuni da cewa tana amfani da dabarun yaƙi na zamani ta hanyar amfani da fasahar da wasu manyan dakarun sojin duniya suka yi. Tehran tana bayyana mana ne ƙarara cewa jiragen ta marasa matuƙa ba na tsaro ba ne kawai, an gina su don yaƙi da kai farmaki ne. Taƙaddama da atisayen soji na tsawon watanni 2 wanda ke mai da hankali kan kare muhimman cibiyoyin nukiliyarta, ciki har da Natanz da kuma makaman hare-haren jiragen sama marasa matuƙi da kuma makamai masu linzami. Wani matakin martani ne kai tsaye ga barazanar da Isra'ila ke yi na kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Iran na yin atisaye ne da nufin gwada tasirin ƙarfin kariyar makamanta masu linzami da kuma ƙarfin mayar da martani cikin gaggawa. Hakan ya bayyana mana ƙarar cewa Tehran tana sa ran za a iya kawo mata hari, don haka take shiryawa ko ma wani irin rikici. Duka waɗannan bayanan sun zo ne a daidai lokacin da aka kama wasu jami'an tsaron IDF na Isra'ila guda biyu bisa zargin sayar da bayanan sirri na soji ga ma'aikatar Iran. Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi, wanda tsohon memba ne na sashen kariya na makami mai linzami na Iron Dome mallakin Isra'ila, ana zarginsa da miƙa muhimman bayanai game da faifan kutse na Iron Dome ɗin. Rahotanni sun nuna cewa ya tuntuɓi wani ma'aikacin Iran ɗin a watan Satumban da ya gabata. Kwatsam kuwa a ranar 1 ga watan Oktoba Iran ta kai wani gagarumin hari da makamai masu linzami kan Isra'ila, inda ta harba makamai masu linzami sama da 180. Wasu daga cikin waɗannan sun afka wa sansanin sojin Isra'ila masu matuƙar muhimmanci. Shin ko wannan harin na Iran yana da alaƙa da satar bayanan sirrin? Wannan ita ce babbar tambayar da masu bincike yanzu ke ƙoƙarin amsawa. Kuma abin da ke faruwa na shirin Iran ba wai kawai kan sabbin makamai ba ne, har ila yau tana shiri game da samar da wasu manyan kuɗaɗen shiga. Ko kun tuna a watan Oktoban da ya gabata, gwamnatin Iran ta sanar da ƙarin kashi 200 cikin 100 na kasafin kuɗin sojinta, wanda hakan na nuni da cewa an samu gagarumin sauyi ta fuskar faɗaɗa aikin soji. Iran ta fito a fili tana shirin ko ta kwana yayin da take ƙara ƙarfafa sojinta don tunkarar Isra'ila da Amurka da kuma abokan gabarta na yankin yammacin Asiya. Yayin da aka karya lagon ƙungiyar Hamas da Hezbollah sakamakon rikice-rikicen da ake ci gaba da fafatawa. Iran tana samarwa kanta makamai don hana duk wani gibi da za a iya samu sakamakon rauninsu. Ana cikin tsakiyar wannan ne aka ji cewa Iraki ta yi ta yin shiga tsakanin rikicin Iran da Amurka. Wannan haka yake domin kuwa ministan harkokin wajen Iraki ya yi wannan bayani ne a taron ƙungiyar tattalin arzikin duniya da aka gudanar kwanan nan a birnin Davos, inda ya bayyana cewa Bagadaza a shirye take da ta shirya tattaunawa idan an buƙaci hakan. Amma babban abin tambayar a nan shine, shin Tehran da Washington za su zauna a teburin sulhu? Har yanzu dai babu tabbacin wannan amsar, sai dai amma Iran ta ki ɗaukar kasada, domin kuwa a zahiri tana ninka ƙarfin sojinta tare da gujewa dogaro da ƙudurorin diflomasiyya. Tana ƙera manyan jiragai marasa matuƙa da inganta sa idon sojojin ruwa tare da ƙara dubban na'urorin yaƙi marasa matuƙa a majiyar makamanta. Kamar yadda aka karya lagon ƙawayenta, Tehran tana mamaye fagen fama kai tsaye.
Saƙon Iran zuwa Yammacin Asiya da kuma duniya a bayyane yake: Tehran a shirye take ta kare muradunta wajen tabbatar da rinjayenta da ƙalubalantar abokan gaba. To yanzu kuma bari mu leƙa Amurka, inda alamu ke nuna cewa ba iya baƙin haure daga Latin Amurka da kuma Asiya ba ne kaɗai a cikin komar shugaba Donald Trump, har ma da na Afirka. Don haka nan ba da jimawa ba za a iya fitar da wasu baƙin haure daga Amurka zuwa Afirka. Yanzu haka a cikin takardar da ofishin shige da fice na Amurka ya buga, akwai baƙin haure ba bisa ƙa'ida ba sama da 1,000 daga Afirka da ke zaune a Amurka, waɗanda rahotannin suka nuna cewa za a kora su zuwa ƙasashe a cikin kwanaki masu zuwa. Akwai wani jadawalin sunaye wanda ya nuna cewa zuwa watan Nuwamban 2024 akwai sama da mutane miliyan 1,445,000 da ba 'yan ƙasar Amurka ba za a mayar da su zuwa ƙasashensu na asali. A cikinsu ƙasar Mexico ita ce kan gaba, wacce ke da mutane sama da 250,000 da aka ba wa'adin fita daga ƙasar Amurka. Sannan sai El Salvador da Honduras da kuma Nicaragua da dai sauransu. Daga Afirka kuma, cikin ƙasashe 47 da ofishin kula da shige da fice na Amurka ya fitar a cikin takardar, Somalia ce ƙasar da ke kan gaba a jerin baƙin haure da ke da mutane sama da 4,000 da ake shirin kora daga Amurka. Daga nan sai 'yan ƙasar Murtaniya, Najeriya, Ghana, Guinea, Kamaru, Habasha, Senegal, Liberia da Saliyo. Buga daftarin na mutanen da za a kora na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Trump, wacce ta hau karagar mulki a farkon wannan watan, ta fara wani kamfen na rage shige da fice a Amurka. Shugaba Donald Trump ya yi gaggawar aiwatar da sauye-sauye ga manufofin shige da fice na Amurka tun bayan rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairu. Gwamnatinsa ta ƙaddamar da abin da ake kira korar baƙin haure mafi girma a tarihin Amurka. Trump ya ce ana buƙatar wannan aiki ne sakamakon shigar miliyoyin baƙin haure ba bisa ƙa'ida ba a lokacin shugabancin magabacinsa Joe Biden. A makonsa na farko a ofis, Trump ya sanya hannu kan wasu ƙudurori da suka shafi shige da fice, ciki har da wanda ya ayyana dokar ta ɓaci kan iyakar Amurka da Mexico. Gwamnatinsa ta tura dakaru kusan 4,000 masu aiki tuƙuru domin ƙarfafa tsaron iyakar kudancin ƙasar, sannan kuma ta fara jigilar jiragen sama ta hanyar amfani da jiragen soji. Washington ta kuma buƙaci ƙasashe a faɗin duniya da su karɓi 'yan ƙasarsu da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba, yayin da wasu ke karɓar 'yan ƙasar tasu, wasu kuma suna nuna turjiya. A nahiyar Afirka, Najeriya ta bayyana aniyarta na yin maraba da 'yan Najeriya da aka koro su daga Amurka. Rahotanni sun nuna cewa ƙasar da ke yammacin Afirka ta kafa wani kwamiti mai kula da harkokin hukumomin da za su gudanar da ayyukan tarbar 'yan ƙasar, tare da samar da shirye-shirye da suka dace ga 'yan Najeriya da za a koro da su zuwa ƙasar. Sai dai har yanzu ba a samu rahoton korar ko mutum ɗaya daga Amurka zuwa Afirka ba. Sai dai ana fargabar cewa bayan 'yan Mexico da Amurka ta Kudu, baƙin haure na Afirka ne za su biyo baya. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku mana subscribe domin ci gaba da samun labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu, nake wucewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.